Naka sai naka, 'yan ƙasar mu gana ku, Atiku karkata baya.
Haka. Yau naka sai naka, 'yan ƙasar mu gana.
PDP power! Nigeria, Nigeria, Nigeria! To Allah ya dace da mu.
Ba mun ce mun ɗauko mutanen gaba ɗaya ba, su cikin executive ɗin muke ɗauko akalla mutum uku zuwa huɗu, sai su wakilci ƙungiyar su, yadda idan mun nemi al'ummar su, su sun san da zaman mu. To wannan shine dalilin da yasa kuma mun ɗora wani abu ne akan wani abu ƙwaya ɗaya, mu taimakon kai da kai. Ƙungiyar mu ta zauna ne taimakon kai da kai. Sai muka duba sama da shekara 8 kenan muna tare da mai girma Atiku Abubakar, kuma mun kalli tafiyar da al'amuran da yake ba yana yi don komai ba ne, mu ba mu da abin da za mu bashi, amma shi ya hango cewa talakan Najeriya yana cikin wasu matsaloli, musamman ɗan kasuwa, abin da shafi rayuwarmu dukkaninmu ba mu da inda muke. Ana cewa tsaro amma ba mu same shi ba, ana cewa abinci ba mu da shi, ana cewa kasuwanci ya lalace, ana cewa rayuwarmu ta koma kamar ta dabbobi. Sai muka kalle shi tun da daɗewa cewa mu dama kowa ya sani, in ma wasu ba sani, mu muna yi ne dan Allah. Mun yi da jininmu, mun yi da kuɗinmu, mun yi da rayuwarmu, mun yi da lokacinmu, komai mun yi tun kamun har Allah ta'ala ya bashi wannan lokacin. Sai kuma yanzu Allah ta'ala ya bashi. Saboda haka mu yanzu mun fi kowa farin ciki, ba bayyana muke ba, Allah shine shaida abin da ke cikin zukatanmu. Shigowar shi haka ya sa muka ga ya dace tun da daɗewa dama mun tura iso, kuma mun tabbatar da ya same shi kamun ya samu wannan matsayin na takarar shugaban ƙasa. Da can yana nema, yanzu kuma Allah subhanahu wataala ya bashi. Saboda haka alhamdulillahi mu goyon baya muna yin shi 100%, kuma mun neme ku ne domin mu samu damar da za mu ba da goyon bayan mu.
A matsayina na wakili na ɓangare daga 'yan waya, hakika ya kamata ma mu sani cewa shin wannan ma tsarin da muka shigo ko wannan takara ba fa takara ce ta Atiku ba, takara ce ta 'yan kasuwa. Saboda mu sani cewa shi fa Atiku yanzu matsayin da yake ciki ba gida yake nema ba, ba mota yake nema ba, ba wani abu yake so ya gina ba, yana yi ne saboda 'yan kasuwa mu da muke tasowa yanzu. To in muka kalli wannan tafiyar tasa, wajibi ne da mu da 'ya'yanmu da matanmu da dukkan al'ummar Najeriya su rungumi wannan tafiyar. Duk wanda ya kwana tashi a Najeriya ya riga ya sani, amma insha Allah za mu yi bakin rai bakin fama, za mu yi iya iyawanmu. In dai tafiya ce kanta 'yan kasuwa, abin da ya shafi kasuwanci, kowa ya san me Kano. Yaro tun yana ɗan shekara 5, 7 yake yin kasuwanci a Kano. To ka duba ga gani ya kasuwanci yake a jiya, ya kuma kasuwanci yake a yau. Mafita ga 'yan Najeriya, mafita ga matasa, kai har mara tsofi, Atiku shine amsa. Mu kuma 'yan kasuwa daga nan ɓangaren kagan mu ga mu ta ko'ina, duk wata kasuwanni da ka sani a Kano State, a cikin wannan tafiya akwai wakilcinta.
A yanzu dai kowa ya sani wannan mulki da ake ciki, ba wuta, ba ruwa, ba ilimi, ba lafiya, ba ta yi yawa.
Mu 'yan kasuwa mun fi kowa farin ciki da wannan fitowa na ɗan takarar shugaban ƙasa.
To magana ta gaskiya, du mu a cikin wannan tafiyar, duk wanda ya taho tafiyar nan mu ya rako 'yan singa.
Mu 'yan kasuwar takalmi a yanzu muna karɓar ajika. Me nake nufi a karɓa a jika? Kafin mutumin nan ya zo, in ka sa in kana da 500,000 in ka ta ishe ka kai jari.
Gobe Sabon Gari mun shiga wani ibtila'in da ba mu sanya za mu yi ba da rayuwarmu ba, kuma mun sani Allah ne shaida da Allah subhanahu ta'ala ya sa Atiku ne a wannan lokacin, wallahi gobara titi za mu yi, wallahi da gobara titi za mu yi. Amma a yanzu haka ina da aboki akalla mutum 36 wanda ba su da abin da za su yi, kuma da su muke zuwa Dubai, da su muke zuwa China, da su muke zuwa Ingila, ko inda aka sani tare muke zuwa. Wallahi yanzu Allah ta'ala ya jarbata wasu ma, akwai wanda yake da paralyze akalla mutum bakwai daga ciki, akwai wanda idanunsu ba sa gani, akwai wanda sun koma ƙauye, akwai wanda bai da abin da zai yi. Ajiya sai da na bashi 500 ya hau a Daidaita Sahu ya koma gidan shi.
A madadin Atiku Abubakar zan yi magana a yanzu. Ya ce babu wani abu da zai sa in zo in ɗauki kuɗin gwamnati. Ya ce hasali barin gama, wallahi in ba ni da niyyar taimakawa ba zan taho neman takara ba. Ya ce wallahi ba zan taho ba. Ya ce domin ni da shugaban ƙasa na same shi akan kukan da ake, na gaya mai, na ce arewa suna kuka, kudu suna kuka, Yarabawa suna an cuce su, Inyamurai suna an cuce su, Hausawa suna an cuce su, ya za a gyara? Ya ce main problem da yake damun talaka shine abin da zai ci. In dai ka sauƙaƙa masa, a ya tabbatar neman sa na 500 zai iya ci da shi da 'ya'yansa su 10 a gidansa, to.
To ba zai damu ba, duk dokar da ka bayar zai bi ta. Ya ce mun ba da wannan shawarar, gwamnati ta ƙi karɓa. Ya ce hasali har sai na ce masa idan yana ganin akwai damuwa, ni a bani permit, zan kawo shinkafa har bodan Najeriya. Sannan bayan na kawo, za a yi packaging abin, har kasuwanninku za a kai muku, har kasuwanninku, komi kankantar wurinku za a kawo depot ɗinku, a kawo muku shinkafa akan naira 2,500, ku siyar da ita a kan naira 2,500, ku siyar da ita a kan 3,000, ku siyar da ita naira 3,500. Ce za mu kawo muku har kasuwarku, sai na ci riba. Ya ce min sai na ci riba, domin abin da take zuwa mana da zuwanta da komai har packaging ɗinta har ta zo kasuwa, abin da muka lissafa tana zuwa a naira 2,300 da 200 take zuwa. Ya ce highest din ribar da za mu ci har mu kawo maka kasuwar ka, za mu baka ita a 3,000, ni zan ci kusan 700. Ya ce in ya so kai mu baka price control akan ka siyar da ita 3,500. Tun ya nemi naira 2,000 ya samu fade, yana da 2,000, amma ya zo ya rasa yadda zai yi ya maintaining ɗinta, yana da 'ya'ya biyu da matarsa guda ɗaya, ya rasa yadda zai yi ta wadace shi a wuni. Ya ce amma neman ka na naira 1,000 a ce ya wadace ka a wannan wunin da kai da iyalinka. Yau an ce an kawo maka shinkafa akan naira 3,500, ka sai da ita 3,500, dole sai ka samu kwanan shinkafa bai wuce naira 60 ba. Dole ba zai wuce naira 60 ba, highest ma kenan. Ka gani, in ko neman ka in ko bai wuce naira 60 ba, a kai shi naira 100, neman ka na 500 zai wadace ka a ranar har washe gari ma waye.
Naka sai naka, 'yan ƙasar mu gana ku. Atiku karkata.